To, gani nan tare da Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa na Najeriya, wanda kuma a yau ɗin nan ya samu ganawa da kakakin Majalisar Wakilai na Najeriya, Femi Gbajabiamila, inda ya cika alkawarin da ya ɗauka na miƙa ƙorafi ko in ce abubuwan da suka faru a Arewa sakamakon zanga-zangar 'yan SARS da sauransu. A rake daɗe, me ya faru ne a gaban majalisar na yau?
To, alhamdulahi, kamar yadda in kana iya tuna kun same ni na ce ni ma zan haɗa namu ƙididdiga wadda can sifika mana cewa zai haɗa abubuwan da aka ɓannar da aka yi wajen su Lega da sauransu don suna neman diya. Wanda yake wannan shi ya tsikar da ni na tashi ni ma a Arewa. Alhamdulahi, na samu taimako ga jama'a Arewa ƙwarai waɗanda abubuwan shafa. Cikin ɗan lokaci kaɗan da ni alƙawarin cewa za mu haɗa, amma mu je mu same shi mu kai mashi shi haɗa da nashi don mu samu diyyar a mutanenmu abubuwan da aka yi musu. Wannan kusan sati 3 muka tsaya a Bafarawa Foundation da sauran NGOs da kuma ƙarin taimakon gwamnan Borno, shi kan shi ya yi rawar gani ga ba mu dukuman nasu ko ƙididdigoginsu, wanda yake duk kusan mun ya shafi ko ina Arewa, har ma mutanenmu waɗanda ba mazaunan nan ba mun haɗa gaba ɗaya. Alhamdulillahi, shi ne kamar da aka alƙawari shi ne na je na kai masu fika. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda ya anshe mu, ya yi murna da yabawa da irin yadda muka ɗauki lokacinmu na taimaka ma wannan abin da ya shahi harkar mutanenmu na ƙasa baki ɗaya.
A rake daɗe, me ke kunshe cikin takardu da kuka miƙa wa shi Gbajabiamila?
To kaga mun miƙa ma irin gwargwadon rayukan da aka rasa ga wadda ƙididdigan da muka samu da irin hasarorin da aka yi. Gidaje an ƙone, makarantu an ƙone, a marayu mata sun rasa mazansu. Duk irin wannan ƙididdiga ce muka bi muka haɗa, wadda yake ita ce muka ga tana da muhimmanci don a san irin hasarar da aka yi ta rayuka da ta abinci da ta gidaje da kadarori dai. Wannan ita ce muka haɗa muka kai mashi. Kuma mun ce wannan kashi na farko ne, ba mu bari ba, za mu ci gaba da haɗa data ɗin, muna ci gaba muna bashi don ya kasance duk abin da za a wa mutanen Lega da sauransu ya kasance mu mutanen Arewa mun samu namu kaso.
A waccan zantawar da muka yi, an yi kiyasin cewa wajajen naira tiriliyan 7 ne ake nema. Shin an sake kawo wannan batun ko kuma akwai abin da ya karu ko ya ragu daga
Ai in ka tuna shi yana magana tiriliyan 1. Mu namu ba magana ma kuɗi ba ne, magana kuɗi ce ba magana kuɗi ba ce. Ba muna son a ɗauki kuɗi a ba mutanenmu a rarraba ba. A'a, mu abin da muke so, duk taimakon za a yi mana, mutane dubbai ba su da wurin kwana. Yaransu muna da ƙididdigar yaro ya kusan 300,000 ko 400,000 ma wanda ba su da wurin karatu, suna nan zaune zaman gudun hijira, ba gida, ba muhalli, ba wurin karatu. So kaga mu abin da muke so a ga cewa duk waɗanda abin da ya shafa an kula da rayuwarsu. Yanzu kana da yaro kusan 400,000 ba karatun boko, ba karatun Arabiya, me rayuwar? Shekara 10 nan gaba ga Arewa mun ci baya. Warin yaran waɗannan yaran da a kudu su ba abin da shafi karatu suke yi, kuma an ce ƙasa ɗaya. Kaga waɗancan suna samun ilimi, su ko daga za su zama leburori. Kaga ashe dole tun yanzu ya kasance mu tashi tsaye fa mu gwada mutanen mu cewa yau fa ba maganar wai a sai shinkafa ko a sai atamfa a je a ba 'yan gudun hijira ba, an wuce wannan, ba mu kosan wannan. Mu abin da muke so mu ga cewa an kula da rayuwarsu tun da aka kashe musu uwaye.
Wato ya shi wani martani shi kakakin majalisa Femi Gbajabiamila ya bayar bayan an mika masa waɗannan takardu?
Ya yi murna kuma ya yaba mana da irin yadda muka ɗauki lokacinmu har muka hito da wannan na taimaka musu. Wanda yake kuma muka ce muna son su yi amfani da wannan dama tunda sun akwai su wakilan jama'a ne. Kowace local government ta 774 za a ga mutum akwai dan majalisa na makarantar local government ɗaya ko local government biyu, su ne aka haɗa. Saboda ka duk abin da mun ka kai musu muka ce su cancance da wakilansu, don shi ne su ke wakiltar mutane, su ga abin da an ka rubuto shi daidai ki ko ba daidai ki ba, in ma akwai ƙari su ƙaro, kuma su kasance sun yi kasafi ko sun ƙara ma gwamnati damar yin kasafi na taimakon wannan bala'i da shahi mutanenmu.
Wato
kuma ya alƙawarin cewa zai yi, kuma ya murna, kuma na ci gaba da ƙofa shi buɗe take gare mu. Sannan muka ga cewa irin abubuwa na wannan yana ganin ya yi mamaki ƙwarai da ya kasance har na ɗauki lokaci na New York ƙididdiga na kawo mashi. Ya yi murna kuma ya yaba mana.
Alhaji Attahiru Bafarawa, ba kai kaɗai ba ne dattijon siyasa a Arewa, duk da ka ce akwai wasu da suka ba da gudumawa wajen haɗa waɗannan bayanan. Shin za a iya bayyana mana wasu daga cikin irin waɗannan mutane ne, ko kuwa wani ƙalubale ka samu wajen samun bayanai daga wasu waɗanda ake jin ya kamata su fito su ma su yi magana?
To gaskiya na samu ƙabilanci ƙwarai, kamar yadda gaya maka, duk matasa ne suka taimaka mana, ƙungiyoyin matasa ne suka taimaka mana ga haɗa wannan ƙididdiga. Amma akwai waɗansu waɗanda su muka ganin su adda haƙƙi da riƙe wannan data ɗin ko ƙididdiga ɗin. Mun neme su su ba mu, kuma suna ta mana yawo da hankali ba su ba mu ba. Alhamdulillahi muka ƙyale su muka je muka samu. In akwai ma wata matsala da muka samu irin ta ce wannan, muna zaton cewa ai suke da wannan data ɗin su ba mu, amma ya kasance muna ta jira ba su ba mu ba kawowa yanzu. Kamar yadda na ce maka, in bayan gwamnan Borno ba wani wanda ya aiko mana da wannan. A hakikanin gaskiya ba mu nemi gwamnoni ba, ba zan zarge su ba don ban neme su ba, amma na gwamnan Borno kuma ya aiko mana. Amma duk mafi yawanci ƙungiyoyi ne, NGO da irin su, zan faɗi ɗaya cikin dattijai irin Sani Zangon Daura, shi ma ya same ni na ba shi aikin da muke so, shi ma ya buɗe hannuwan shi mun samo ga Hillani Arɗo da sauransu, Arɗo Arɗo da sauransu, muka haɗa wannan abubuwa.
Wato Alhaji Attahiru Bafarawa, da a ce kai ba ka yi wannan tunanin ka yi wannan maganar ba wajen miƙa waɗannan bayanai, a tunaninka akwai wanda zai ɗauki aikin nan yayi a Arewa?
To bai gane haka nan, ba a cewa ba a yawa, amma dai ba iya cewa ko wani ya ko ba ba. Ni dai na ga nauyi ne Allah aza mini, ina iya yi kuma na sa kaina kuma shi ne nake yi. Ban iya zargin wani ya yi ko bai yi ba ko ya kamata shi bai yi ba, wannan duk dai ba abin zargi ba ne. Nan ƙarin magana ta a nan shine cewa mu jama'a mu tashi tsaye Arewa, muna neman haɗin kawunan mu ya kasance mun ceci bayan mu. A hakikanin gaskiya in mutum na ganin cewa ana tsaron gidan ɗan sanda ko soja bakin gidan shi, wallahi sai an waye gari da ɗan sandan nan da a gidan shi da sojan da a gidan shi duk bai da wani gare shi. Saboda kafin wannan lokacin ya zo ya zama wajibi gare mu mu hito, kowane taimako mutum za shi iya yi shi yi shi ya bayar. Yanzu misali masu hali da dama za a ga da za su ɗauki naira miliyan 5 ko miliyan 6 su gina primary school, makaranta ko ta Arabiya ko ta boko a sama yara. Amma da an kama ɗan uwanai sai je ba yan bandit. Amma da ya amfani da kuɗin nan na taimaka ma harkar ilimi ga yaranmu da za ta amfana ƙwarai. Saboda kana kira na muna da yawa waɗanda Allah ya ba dama na taimakawa, ba wai a ce kullum gwamnati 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 ba. Duk wanda Allah ya wa arziki ya shi ma gwamnatin kan shi ne. Kowa shi hito In aka gina, malamai su ba da malamai masu karantarwa, masu kuɗi su hito su ba da kuɗaɗen nan a taimaka ma a abubuwan da ya kamata. Yanzu ba wai a ƙyale cewa sai irin su Tony Elumelu Foundation, irin su Dan Gote Foundation, Abdulsamad Isyaku Foundation da sauransu. Akwai ma'an da ba su kai wannan ba. Daki daki kowa shi gwargwadon abin da ya yi a taimaka a ceci arewa.
Alhaji Attahiru Bafarawa, kowa wanda zai iya tunawa sai dai ya ce ma kai tsohon gwamnan jihar Sokoto ne. Ka yi shekaru da dama baka kan karagar mulki. Na jin tun 2007 rabonka da wata kujera wacce aka ce an zaɓe ka akai ko ka ci nasara. Yaya kake gudanar da harkokin rayuwarka zuwa yanzu tun da babu ƙarfin gwamnati a hannunka?
Ai ƙarfin gwamnati, ban da ƙarfin gwamnati, amma da ƙarfin Allah. Ƙarfin Allah shi ya riƙe da ni. Wannan ƙarfin Allah shi ya sa nake gudanar da harkoki na ba cikin wahala ba. Nan don da dogara ga Allah shi ne ƙarshen dogara. Amma in ka dogara gwamnati, kila gwamnati da ka dogara ga ta gobe ba ita bace, ji ba ita bace. Saboda dogara ga Allah shi ne wadatar zuciyar mutum.
A ƙarshe, akwai abubuwan da suka faru kwanan nan, musamman ma a jihar Borno. Duk da Allah ya sa shi gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya taimaka ko ya ba da gudunmawa a wannan rahoto da aka bayar. An je gonakin shinkafa aka yanka gomman manoma. Watakila wannan al'amari ya sa ana ganin ma harkar nan ta Boko Haram kamar yadda take daɗin har yanzu ba a samu wani sauyi ba. Me za ka ce kan wannan?
Ai ko dai mu tashi tsaye, ai da shekaru da yawa wannan magana Boko Haram Borno kawai da yau ba an kasanta da Adamawa, wato North East ya ce North East. Amma yau an waye gari ta baro North East, ba Boko Haram ba, wani abu kuma ya hito bandit. Saboda haka shi ma ya addabi North West da North da part of North Central, duk ya haɗu mutane. Saboda haka abu ne in ka ga geman ɗan uwanka kama wuta, ka yi sauri ka taimaka a kashe wannan wutar. Saboda haka wannan abu ko dai mu tashi tsaye ko duk ya ce kowa da kowa arewa.
Ranki daɗe, me yasa baka yi amfani da kalmar yadda take ba, in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa wa naka ruwa?
Ai shi nake ni cewa in ka ga gemun ɗan uwanka gama ruwa wuta, ka sha mana ruwa dan gari ka ta yi. Dan yanzu abin da muke ganin can da a Borno muna jin labari muke ji, yau gashi ya taho gare mu har cikin gari irin Sokoto, Kaduna, duk mayan birane na arewa ya shigo cikin mu. Saboda ko dai mu tashi tsaye mu kasance duk ciwon da ya samu makwabcin ko ɗan wanka a taimaka a haɗa kai. Amma kana magana wai gwamnati, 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 gwamnati ta kasa. Saboda haka magana cewa ka tsaya gwamnati ka gane gwamnati ta riga ta kasa, ba ta iyawa. To tunda ba ta iyawa a gwamnati, jama'a sai mu zo mu ta addu'a Allah ya kawo mu sauƙin abin da alheri gare mu, wanda zai kawo zaman lafiya. Kowane iri ne abin zai kawo zaman lafiya shine yau ba mu buƙatar hanya, yau ba mu buƙatar komai, abin da muke buƙata yau arewa shine zaman lafiya.
Tattauna ta musamman da tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa bayan miƙa bayanai ga kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Femi Gbajabiamila kan irin illolin da aka yi a arewa. Ranka daɗe, mun gode ƙwarai.
Na gode.